بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman da za mu kawo muku a wannan lokaci, wato shiri da zai tattauna dangane da jagoran harkar musulunci da kuma abubuwan da su faru tun daga shekara ta 2015 har zuwa wannan lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faranta zukatan muminai da ganin wannan rana mai albarka, wato rana da manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nassaba wasiyinsa, khalifansa a bayansa, wato Imam Ali Amirul Muminin Maulal Muwahhidin a daidai wannan rana. Sannan kuma ƙari da daɗi, a wannan rana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zamto ya faranta rayuka na muminai da ganin fitowar wato mazlumi bawan Allah gwarzo a wannan lokaci namu, wato Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. To yau ma dai cikin ikon Allah muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, muna taya juna murna na ganin wannan rana mai albarka.
Alhamdulillah, Malam Shafi'u, muna taya ku murna baki Insha Allah.
Na. Na. To gafata malam, yau dai za mu so ya zamto an yi bita ne.
Haka.
Wato farin ciki ne akan farin ciki.
Haka haka.
Farin ciki na idi na wilaya, wanda yake shine babban idi da al'umma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zamto ya musu baiwa da shi, wato shine ranan da manzon tsira manzon rahama ya nassaba wasiyinsa, khalifansa a bayansa, wato Imam Ali Maulal Muwahhidin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamu alaihi. Sannan ƙari akan wannan, gafata malam, farin ciki kan farin ciki shine fitowan jagoran harkar musulunci a daidai wannan rana mai albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi wannan rana saboda khususiya da abin da ke cikin ta, ga cewa a wannan rana ne zai faranta zukatan muminai da fitowar wannan bawan Allah. To insha Allah, gafata malam, za mu so ya zamto mun shiga mun tsunduma kan shirin cikin shirin baki ɗaya, domin ya zamto mun ɗan yi bitan ma abubuwan da su faru tun daga shekara ta 2015 na abin da ya faru wanda a fara da aukar da shi da gangan na kashe muminai ba su ji ba ba su gani ba, da kama jagoran harkar musulunci wanda a kirkiri wasu abubuwa na ƙareraku domin a ga an ɓata harka ɗin, an ɓata shaksiya ta su malam ɗin. Amma da yake Allah ba a zalimi ba ne, sai ya zamto ya tabbatar ma da al'umma cewa wannan abubuwa da a kirkira akan wannan bawan Allah, wannan gwarzo, al'amarin ba haka ba ne. An kirkira ne, shiryayyen abu ne da ake so ya zamto an ga bayan wannan tafiya na wannan harka da kuma jagoran harka din. To insha Allah, gafata malam, za mu waiwayo zuwa gare ku domin mu ji da gare ku. Bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu ikon zuwa wannan bigire mai albarka domin ambatan mazlumiyar mazlumai.
Wannan haka yake.
Alhamdulillah. To muna taya dukkan al'umma murna ta zagayowar wannan rana ta Idul Gadir, ranar da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya nasaba wasiyinsa Amirul Mu'minin wa Maulal Muwahhidin Ali ibn Abi Talib Ya naɗa shi a matsayin wanda zai gaje shi,
Ko mu ce ya naɗa wasiyinsa. Ya ci gaba da gudanar da abubuwa bayan wafatin manzo.
ya ci gaba al'amuransa Ahsantum. To alhamdulillahi, murna akan murna.
Wannan haka yake.
Muna taya dukkan al'umma murna ta fitowar jagoranmu gwarzo, bawan Allah, mazlumi, wanda duniya kakaf ta yi masa shaida akan cewa bai taɓa risina wa azzaluman mahukunta ba.
gwarzo, Sai kuwa. Wannan haka yake, sosai kuwa, ba kuma zai taɓa ba.
Masoyi da maƙiyi kowa ya yi masa shaida cewa malam ba Mazlumi ne, an zalunce shi ne, ba shi ya zalunci wani ba.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Malam mutum ne mai bin doka da oda.
Sosai kuwa.
Ya tabbatar wa duk duniya ta shaida haka.
Gaskiya ne.
Duk tare da irin matsin lamba da aka yi da irin cusgunawa da irin cutarwa, amma duk da haka bai sa an bi son zuciya an yi abin da bai kamata ba.
Cutarwa. Ko kaɗan.
Ya zamanto kowane taku da aka ɗauka, kowane takun da aka yi, to an yi shi ne bisa doron abin da ya kamata a yi.
Sosai kuwa.
To muna taya dukkan al'umma murnar fitowar jagoranmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah.
Hafizahullah.
Ubangiji Allah ta'ala ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Ilahi amin, ilahi amin, gafarta malam.
Ubangiji Allah ta'ala ya masa kariya ta musamman daga gare shi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ubangiji Allah ta'ala ya tabbatar da inuwarsa a kanmu domin mu ci gaba da amfana da rayuwarsa mai albarka.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam Shafi'u, muna taya ku murna ta musamman.
To malam, muna godiya sosai.
Gaskiya yau rana ce ta musamman.
Lalle yau murnan ma bai misaltuwa ga ta malam.
Ahsantum, murna ta musamman, murna akan murna akan murna.
Bai misaltuwa sosai kuwa. Allah akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abin mu yi wa Allah ta'ala godiya ne.
Gaskiya ne.
Abubuwa da daman gaske sun faru, Malam Shafi'u, tun daga shekara ta 2015 har kawo yau ɗinmu.
Subhanallah. 15.
Abubuwa da daman gaske ne suka faru wanda bitar su a cikin 'yan mintuna to sai dai kawai a ɗan taɓo abin da za a taɓo a matsayin bita, an ɗan tuna wa mutane cewa me ya faru shikenan.
Gaskiya ne.
Amma wani abu ne tari guda wanda tarihi ya sajjala waɗansu abubuwan sai ma misali waɗansu masu zuwa yawwa, 'ya'ya da jikoki ƙila, yawwa, za su sun ce eh, an taɓa yin haka, haka aka yi, haka aka yi.
Abubuwa ne tari guda. Masu zuwa, 'ya'ya da jikoki da jikokin jikoki. Masu ta raya al'amarin. Wannan bawan Allah mai kishin ƙasa.
To alhamdulillahi, Malam Shafi'u, Allah ta'ala ya nuna wa al'umma a fili cewa Malam Zakzaki hafizahullah duk da ƙage-ƙagen da aka yi, to kotunsu wadda suka yarda da ita, to ita ce ta wanke Malam Zakzaki daga dukkan laifukan da aka tuhume shi da shi, kamar yadda ta wanke
Gaskiya. Da ake yi masa. Sosai kuwa. Sumulluƙui. A baya shekara 3 da suka gabata.
To alhamdulillahi, shukran la fakran, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Godiya ga Allah. Gaskiya ne sosai kuwa. Shine abin godiya.
Yawwa, dama kotu a baya ta ce a saki Malam Zakzaki.
Shine sosai kuwa.
To yanzu ta wanke shi daga dukkan tuhume-tuhume kuma da an sake shi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
To muna fata Ubangiji Allah ƙara masa kariya ta musamman.
Ilahi amin, ilahi amin, gafarta malam.
Malam Shafi'u, idan abin mu yi bitar abin da ya faru ne a baya a shekara ta 2015, wato 12 ga watan 12 shekara ta 2015, a yayin da an gama Muharram, an gama Safar,
Biyar. Ga watan sha biyu. Safar. Za a shiga watan Maulid.
wato kamar watannin baƙin ciki da juyayi
Baƙin ciki. Gaskiya ne, da juyayi.
an gama su, za a shiga na murna.
Allah akbar.
To sai zamanto ana tunanin ya zama an canza tuta.
Gaskiya ne, kamar yadda a saba.
Yawwa, kamar yadda aka saba, sai ya zamanto waɗansu suka amfani da wannan damar, masu gudanarwa suka amfani da wannan damar wajen su ƙirƙiro wani abu da za su iya fakewa da shi domin su dira kan Malam Zakzaki hafizahullah.
Su auka ma 'yan uwa. Gaskiya ne sosai kuwa.
To hakan kuwa suka yi, suka dira kan 'yan uwa a Husainiya, suka kama na kamawa, suka kashe na kashewa, suka ƙona, suka yi abin da suka ga dama.
Ba su ji ba su gani ba. Ƙona na ƙona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka nufi Gyallesu, wanda tsakanin Husainiya da Gyallesu yana da tazara.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
In abin da ya faru a Husainiya ne, ya tsaya a Husainiya mana.
Gaskiya.
To amma da yake akwai wani hadafin na daban.
Dama hadafin shine. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To sai aka nufi gidan malam. Aka je can ma aka dinga ruwan wuta ba ji ba gani.
Ruwan wuta.
Aka dinga kisa ba babba ba yaro ba mace ba namiji, kowa kashewa ake yi.
Ba yaro, ba mace, ba namiji. Subhanallah.
Abin da har ya kai har zuwa ga kansu malam.
Subhanallah.
Ba wai an yi abu ne na rana ɗaya ko a'a, tun ranar Asabar aka fara, Lahadi aka yi har zuwa Litinin ranar aka harbi su malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ranar 12, ranar 13, ranar 14 ga watan Disamba na wannan shekarar.
Sha uku har zuwa sha huɗu.
To har su malam aka kai ga kashe 'ya'yansu a gaban idonsu.
Subhanallah.
Aka zazzaga musu harsasai, aka harbe su, aka harbi iyalin malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ya zamanto dai abubuwan ba daɗi malam. Kuma wannan wai ba fa waɗansu wai 'yan bindiga ba ne wanda ba a san su ba, a'a.
Su hukuma.
Ma'aikatan hukuma ne, yawa jami'an tsaro ne.
Ma'aikatan wanda su da ake fatan su ba da tsaro.
Aha, mai neman wanda ake biyan sa haraji ne.
Wanda suka bayyana ƙuruƙuru, ga motoci, ga komai.
Yawa, wanda ake ɗaukan kuɗin harajinka a biya shi albashi ne.
Sosai ko, don ya baka kariya.
Domin ya baka kariya. To wai shi ne ya zo yi wannan ɗanyen aikin.
Baka je ba gani ba.
To an bi son ra'ayin son ran waɗansu.
Gaskiya ne.
Abin ya kai ga har zuwa Darur Rahama. Can ma aka je aka yi abin da aka ga dama.
Subhanallah.
Aka harba na harbewa, aka kama na kamawa, aka rushe kaburbura, aka yi duk malam, har shahidai da suke kwance ba a bar su ba, an har dabbobi ba a bari ba.
ƙona na ƙona. Har dabbobi da ke wajen. Sosai kuwa.
Kama zuwa ga rushe-rushe da aka yi malam, aka rushe gidan malam ɗin.
La ilaha illallah.
Aka je aka yi rusau a Husainiya, aka yi rusau a Islamic Center, aka je Darur Rahama aka yi rusau.
Islamic Center. La ilaha illallah.
Aka je kabarin mahaifiyar su malam Hafizahullah, can ma aka yi abin da aka ga dama.
Har can.
Wanda ya rasu ma ba a bar shi ba.
Subhanallah. Tsabagen ƙiyayya.
Tsabar ƙiyayya malam. To yau gaskiya ta yi halinta.
Sosai kuwa.
Dama ba mu da itikadin cewa malam ya yi laifi, a'a, an ƙagar masa laifi ne.
Ko kaɗan. Gaskiya ne sosai kuwa.
To yau sun furta da bakinsu, kotunsu, kotun ta ƙasar ce, alƙalansu Da lauyoyinsu da komai, ga su nan ta bayyana sun wanke malam da malama daga dukkan waɗansu tuhume-tuhume da aka ƙaga masa.
Alƙalansu. Ga lauyoyi nasu. Ƙaga. Wato al'amarin ya bayyana cewa gafata malam, wanda kamar yadda mun sha faɗi a baya, suna fakewa da wannan dalili cewa ai an tare ma shugaban sojoji waye da sauransu. Wanda a wancan lokacin a baya baya mun kawo bayani, muke cewa fardan ka kalla ma ko da ma da gaske ne hakan ya faru, shin hukuncin wanda su tara hanya shine a zo a kashe mutum 1000, a ƙona yara, a ƙona mata, a yi rushe-rushe da sauransu?
Gane mana hanya malam.
To gashi ma dai su kansu kotunsu, lauyansu, alƙalansu sun tabbatar da cewa al'amarin ba haka bane, zalunci ne tsantsa kawai.
Mana hanya. Gane mana hanya Yawwa, kuma waɗanda aka zalunta a fili suke. Yanzu da gaske ne duniya ta shaida cewa an yi kashe-kashe, an ƙona mutane da rayukansu, an je an binne Rami, an binne su a rami bai ɗaya ba tare da bambance babba da yaro ko namiji da mace ba.
ramin bai ɗaya. Subhanallah.
Waɗansu ma ana faɗin cewa da sauran numfashinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Rashin imani ya kai gafata malam.
Kuma suka yi itirafi da kansu
Cewa sun yi ramin bai ɗaya.
Sun yi ramin bai ɗaya, sun binne su mutum 100, suka ce 300, mutum 347.
Mutum 300 da wani abu. La ilaha.
Wannan a faɗar su ma kenan.
Faɗansu kenan.
To me wannan wankewar take nufi?
Gaskiya ne.
Tana nufin cewa waɗannan abubuwan da aka ce an tuhumi malam da su kwata-kwata Ba su.
ba su. Ƙirƙira a yi.
Ƙirƙira aka yi. Shaidun da aka kawo na ƙarya ne kenan. Ba su iya jingina malam da laifin da ya yi ba.
Gaskiya ne.
A ƙarshe kotun da kanta ta wanke su kuma ta sallame su.
Ta kori ma abu nan ɗin saboda ɓata mata lokaci.
To gafata malam, dubi irin farfagandar da aka yi ta Yaɗawa a farkon waƙi'a.
yaɗawa.
Irin farfagandar waɗansu waɗanda aka kira malamai.
Subhanallah. Abin mamaki.
Abin mamaki.
Kunya. Da sunan malanta.
Yawa, da sunan malinta. Yawa, saboda me? Saboda suna cewa su 'yan ƙungiyar misali wata fahimta ne, ƙungiyar addini ne su.
Duk wanda bai
Yawa, wanda bai da fahimta irin tasu, to kawai dole a masa sharri, dole A kashe shi, a masa ƙage, a yi masa duk abin, kamar bai da wani hurumi kenan, kamar ba ɗan adam ba.
A kashe shi. Wanda haka shi kanshi wannan a karan kanshi ya saba ma doka na ƙasa ma, ba tare ma da mun kalli cewa kila wasu dokoki, ka'idoji na addini ba.
Suka rinka
A ƙasancan ma'ana dokoki da a shimfiɗa su domin 'yan ƙasa su rayu akan wannan dokokin ya saba mishi.
To kaga ya nuna cewa duk waccar abin da aka riƙa yaɗawa cewa misali an tare wa wani hanya, shi yasa ma aka je aka kai wannan hararen, ya tabbata ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Ƙarya ce zallatta. Abubuwan da aka yi ta faɗa ba su da tushe, ba su da asali.
Ko kaɗan.
To inda da gaske ne su waɗannan malaman ƙungiya da suka riƙa yaɗa wannan farfagandar, to yanzu da ta tabbata cewa tunda a wancan lokacin sun zama 'yan amshin shata ne.
Abin da su yaɗa. Sosai kuwa. An faɗa sun hau sun ɗora kai ba tare da bincike ba.
Mahukunta Mahukunta sun faɗa, su ma suka amsa, eh, shi ne, haka ne, haka ne, shikenan.
Eh, La ilaha
Sun zama aku kuturu. To tunda yanzu kotu ta wanke su, da su mutane ne munsifai, mutane masu adalci ne, da sai su zo kuma yanzu su gaya wa mabiyan nasu, su ce sun yi kuskure, su ce ƙarya suka yi, su ce ƙage suka yi, su ce wannan malamin bai yi laifi ba, tuhume-tuhumen da aka masa gaba ɗaya ba su da asasi.
Kamata yi su fito. Mun yi kuskure baya. Gaskiya. Ba su da asasi.
Da sai su fito misali su yi adalci.
Gaskiya.
Aƙalla su mutane ne kafin su zama su musulmai ne.
Gaskiya. Wannan haka yake.
To ballantana wasu malamai ne wai. To ina ma a ce za su yi kiraye-kiraye su gaya wa al'umma gaskiya, su ce gaskiyar magana ba haka al'amarin yake ba.
Gaskiya ne.
To amma da wuyan gaske, saboda ya karanta jiddan, ya karanta a ce mutum ya yi laifi ya fito kuma ya zo ya faɗi laifinsa, ya nuna gazawarsa a matsayinsa musamman yawwa.
Gaskiya ne. Subhanallah. Saboda shaiɗan ya mishi Yana tare da shaiɗan.
Yawwa, musamman kila yana ga cewa ana ganin sa matsayin malami, saboda haka yanzu in ya fito ya ce ba daidai ba, Yawwa, to kila.
Kiman shi da mutuncin da ake gani.
Alhali ya kamata mutane su zamanto su masu bin gaskiya ne, duk inda ta ratsa su bi ta.
Gaskiya ne. Suna tare da ita.
Yawwa, su bi ta.
Kuma mutum ko da ya yi kuskure, ya kamata ya yi itirafi da kuskuren shi.
To ai shine kamalar hankali.
Ya faɗa ma al'umma gaskiya. Wannan amana ce take hannun malamai na al'umma ɗin.
Ahsantum. Ai shine insafi.
Gaskiya.
Shi insafi, musamman idan misali malami bai haka ba, to waye zai haka?
Gaskiya babu. Shi ake fatan wannan daga gare shi.
Shi ne dai ake fatan haka daga gare shi ko?
Sosai kuwa.
Shi ake fatan haka daga gare shi.
Sosai kuwa.
To alhamdulillahi, Malam Shafi, wannan sakin da ya auku, mun san cewa ɓangarori da daman gaske suna da hannu
Gaskiya ne.
Wajen aukar da saki ɗin. Mukan ce dole farko dai kamar yadda muka faɗa cewa alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Godewa ga Allah shine mai kowa mai komai.
Yawwa, amma kuma aballahu an yajri al-umura illa bi asbabiha.
Bi asbabiha.
Yawwa, Allah ta'ala ya ƙi ya gudanar da wani abu face sai da sababi.
Sai da sababi.
Yawwa, wato da sanadi ne ko?
Sosai kuwa.
Yawwa, kowane abu kaga misali yana faruwa, yanzu misali Allah ke saukar da ruwan sama, amma sai ga misali akwai waɗansu asbab yawwa, kaza da kaza in ya yawa in ya faru sai kaza ya faru, sai kaza, sai a samu kaza ko?
Sosai da suke haɗuwa sai zama al'amari ya tabbata. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a wannan babin muna miƙa godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka yi fafutuka, suka yi faɗi tashi ta kowace fuska, komai girmansa komai ƙanƙantarsa.
Faɗi tashi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna ƙara godiya ta musamman, muna miƙa godiya ta musamman gare su. Allah ta'ala ya Ahsantum,
Wannan kuma shi ma gafata malam wani juzu'i ne na godiya ga Allah ɗin, wato gode ma bawa wanda shi ma ya zama dalili na wasu abubuwa ɗin.
ahsantum, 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 ahsantum ga wata malam. To godiya ta musamman, waɗansu an san sa'ayin da suka yi, waɗansu ma sa'ayinsu bai bayyana ba amma sun yi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
To muna musu godiya ta musamman.
Wannan haka yake.
Allah ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairin duniya da lahira, ya ji kan magabatansu, ya albarkaci zuriyarsu.
To ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Kuma muna ƙara jan hankalin 'yan uwa cewa kada a rena duk wata gudumawa da wani ya bayar.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ƙila wani yana nesa da kai, in na ce yana nesa da kai, ƙila misali ba ka gan shi a gangar jiki ba, la'alla.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ya taka rawar gani.
Sosai kuwa.
Yauwa, wani da shawara ya taimaka, wani da kuɗi ya taimaka, wani fatan alkhairi ya yi, wani rubutu ya yi, wani fafutuka ya yi, wani ya fito zahiri ne ya yi, wannan aka gan shi kai, wani ma an ji masa ciwo ne, wani an sheƙar da jininsa ne.
Wani da addu'o'i, wani ta hanyar rubutu. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Daga cikin abin da na so in faɗa ma shine yanzu duk wannan wanke tuhume-tuhumen nan, to yanzu saboda Allah malam, zaman da su malam suka yi Na tsawon lokaci shekara wajen 6.
Shekara an nufi shida. La ilaha illallah, ga cuta ga abin nan a jikinsu.
Kaga kenan bisa zalunci ne ko?
Zalunci, malam.
Har bisa zalunci ne ko?
Sosai kuwa.
Ina za a kai wannan alhakin dan Allah dan Annabi?
Ga kisan da aka yi.
Kisan da aka yi, jinanan shahidai da aka shekar.
Ba su ji ba su gani
ba su ji ba su gani ba. Waɗansu a wajen waƙi'a ne a wannan shekarar ta 2015 ɗin, waɗansu a cikin waɗannan shekaru shidan ne.
Kai tsaye.
Wani misali ya fito muzahara ne.
Sosai kuwa.
Wani kaza ne, gashi nan kawai son zuciyar waɗansu suka ga cewa to bari su sa harsashi su raba mutum da wannan duniyar.
Subhanallah.
Waɗansu ma misali a'a, ba ma muzahara suka fito, sun fito kamar suna taro ne. Misali kamar wanda suke zaman makokin Ashura, aka zo aka diran musu misali. Ba ma muzahara suka fito ba, sun zauna zaman makoki ne na Ashura, aka diran musu aka kashe aka kashe su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To gafata malam, kafin mu ci gaba insha Allah za mu so ya zamto mun ba da haƙuri a nan na mu dan bulla hutu na dan gajeren lokaci.
To, yayi.
Muna dai ƙara taya junan mu murna sosai.
Masha Allah, masha Allah, sosai.
Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara masu malam lafiya kuma ya ƙara tabbatar kamar yadda ya nuna mana, ya tabbatar da gaskiya gaskiya ne, kuma ya tabbatar da ƙarya ƙarya ne, ya tabbatar kuma da irin zaluncin da zaluncin su malam da ake a wannan ƙasa. To muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku, kuma muna dai ƙara te junanmu murna na zagayen wannan rana mai albarka ta Idil Gadir, da kuma ƙari akan wannan sakin jagoran harkar musulunci da ya tabbata a wannan rana mai albarka. To za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci insha Allahu ta'ala. Idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda mu tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Ya Sharafaddini maraba.
Ya Sharafaddini maraba.
Da sunan Allah mai iyawa, Allah baya da bai iya ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Iyawar Allah ta iyantu ya yaro ya mayar shi babba.
Ya Sharafaddini maraba.
Mai yin kyauta in ya so ba sai an yi masa magiya ba.
Ya Sharafaddini maraba.
In ma kai roƙon ya hana ka ba dan kai masa laifuka ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Dan dama ya tsara komai duka rabanka ba zai wuce ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Mai rayawa mai kashewa ba sai an ji kururuwa ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Ya ɗauran mai cin abinci wanda ya sa baka bai haɗe ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Ya ɗauran babanka da inna ka gode ba ƙarya nake ba.
Ya Sharafaddini maraba.
In an ce ya haƙuri da kanka kake cewa mun da rabba.
Ya Sharafaddini maraba.
In baka gode ba azabar kasan ba sai na faɗi ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Allah me yin sansa ko me yayi ba ai masa tambaya ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Shi yayi zaɓin annabawa tun ma bai yo ‘yan adam ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Tuntuni ya zaɓo waliyai tun ba a zo nan duniya ba.
Ya Sharafaddini maraba.
Har siddiƙai har sharifai ɗauko ƙur'ani ka duba.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku na Free Zakzaki a daidai wannan lokaci, kuma muna dai ƙara te junan mu murna da fitowan jagoran harkar musulunci wato sai Zakzaki hafizahullah. To gafata malam, kamar yadda mu ba ku haƙuri kafin mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. To insha Allah mun dawo yanzu, wanda kuma nan ba da daɗewa ba insha Allah akwai barista Ishaq Adam, shi ma za mu so mu tattauna da shi a daidai irin wannan rana mai albarka wanda su ta faɗi tashi insha Allah. To an ce ana faɗa mu ma cewa ga barista ɗin yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum barista, barka da wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum barista.
To barka da wannan lokaci, muna taya junanmu murna na zagayen wannan rana mai albarka ta Idil Gadir, kuma ƙari akan wannan rana da jagoran harkar musulunci ya samu 'yanci daga zaluncin da ake ta faman mushi kusan shekara 6. To muna taya junanmu murna.
Congratulations, Malam Shafi'u.
To masha Allah. To masha Allah. To barista, za mu so ya zamto an yi mana bayani da kuma yadda yanayin al'amura ɗin su wakana na samun wannan nasara, musamman ta ɓangaren wannan shi fitan jagoran harkar musulunci. To da mu da masu kallo gaba ɗaya ga mu za mu ba da aron kunnuwanmu domin mu ji a yadda al'amarin ya wakana.
Musamman zaman yau.
To alhamdulillah, Malam Shafi'u, ita wannan shari'a dai yau shekara 3 da wata 2 ana yin ta.
Na'am.
An fara yin wannan shari'a ranar 15 ga watan Mai na 2018.
Na'am.
Wanda kuma yau 28 ga watan 7 na 2021 Allah ya kawo ƙarshen ta.
Sosai. Allah akbar.
A hanyar ita kotu da ta yanke hukunci, ta wanke su malam, ta tsarkake su, ta ce ba su, ta sake su, ta ce ba su aikata laifi ba.
Gaskiya ne. Sosai.
Ƙarshe ta take tafi gida, ba su aikata laifi ba.
Allah akbar.
So a wannan shari'a wanda take da tuhumomi, su wato gwamnati jihar Kaduna suna tuhumar su malam Abdulrahman da aikata cewa wai sun aikata laifuka har guda takwas.
To.
A ciki akwai kisan kai, a zargin ingizawa a ingizawa aikata kisan kai, wai sun ingiza an kashe wani, sun ingiza yan uwa sun kashe wani ƙofar Yakubu ɗan kuma.
Na'am.
So
Na'am, to barista, sautin kaman bai fita sosai, ko za ku dan sami wani wajen domin ya zamto da mu da masu kallo mun ji sosai. Na'am. Yau Yauwa, muna ji barista.
Yanzu kuna ji na? To wanda yake yau bayan kotu ta saurari wannan hukunci, bayan ta saurari shaidu da su gwamnati suka gabatar mata.
Na'am.
Wanda yake sun kawo shaidu ɗaiɗai har guda 15.
Wai.
To don haka suka rufe kes ɗinsu, da suka rufe kes ɗinsu a lauyoyin su malamu kuma muka yi filing takardar da ake kira no case submission.
Na'am.
No case submission ana wata ka'ida ce wadda idan lauyoyin gwamnati, wato prosecutor, ya gama kawo shaidu, sai kuka fahimci bai iya alakanta wanda ake tuhuma da laifin da ake tuhumar da aikatawa ba.
Da laifuffukan Na'am.
Don haka sai ku shigar da ita wannan takarda no case submission.
Na'am.
So haka shigar da wannan takarda no case submission, kuma a ƙarshe kotu ta sa a ranar yau cewa za ta yi ruling, ma'ana za ta yanke hukunci akan wannan takarda ta notice, akan wannan takarda ta no case submission.
Submission, na'am.
Wanda irin ta aka shigar sauran kotunan, sauran high court na nan jihar Kaduna da suka saurari kes ɗin yan uwa, suka wanke yan uwa, suka saki yan uwa.
Gaskiya.
Irin wannan takardar aka shigar.
Na'am.
Kuma su yan uwa ana tuhumar su da aikatawa ne, amma kotu ta wanke su, tace ba su aikata ba.
Sosai kuwa.
Su kuma su malam ana tuhumar su da ingizawa.
Ingizawa.
Ingizawa, musamman a laifuffuka daga na uku, na biyu zuwa na takwas.
Wai.
Laifi na ɗaya shine conspiracy, wato haɗa baki a aikata laifi, wai sun haɗa baki shi da malama.
To.
Su malam da su malama sun haɗa baki sun aikata laifi.
Wai.
So don haka dai duka kotu da ta saurare waɗannan shaidu, ta duba charges ɗin, ta duba shaidun da suka kawo da irin abubuwan da shaidun suka faɗa da tambayoyin da lauyoyin su malam suka yi wa, muka yi wa su shaidun nasu.
Na'am.
So a lokaci guda kuma kowane laifi yana da ingredient ɗin shi, ma'ana kowane laifi yana da Yana da element.
Gaskiya ne.
Wato wasu alamu da ake gane cewa an aikata wannan laifin ko ba aikata ba.
Ko ba aikata ba.
Idan babu waɗannan abubuwan, to yana nuna ba aikata wannan laifin ba. Don haka kotu ta tsaya ta bahasi, ta yi tafi dukkan charges ɗin nan da shaidun nan da lauyoyi da su lauyoyin gwamnati suka kawo, da kuma a fikihun, ta duba fikihun waɗannan laifuffuka, ta duba kuma bayanan da shaidu suka yi, da kuma irin tambayoyin da lauyoyin su malam suka yi musu. So don haka a ƙarshe kotu sai istinbadi, sai ijtihadin da ta ce lallai yalla sam sam su malam ba su aikata laifi ba. Don haka ta wanke su, ta sake su, ta ce su kama hanyar su tafi gida, ba su aikata laifi ba.
Na'am. Na'am, to barista, a cikin wannan shari'a da ta wakana yau, wanda cikin yardan Allah su jagoran harkar musulunci din ya zamto sun sami yanci a daidai wannan rana mai albarka. To shin ya batun bin kadi na abubuwa da aka yi wa su malam ta hanyar wannan ƙoƙarin bata musu suna da aka yi, da wannan ɗauri na shekara wajen kusan 6, yanzu an nufi 6, da abin da ya kama da haka, da rushe-rushe na gida da kashe rayuka. To shin an tattauna akan wannan koko dai a ba a zo ga wannan din ba har yanzu?
A yanzu, zuwa yanzu dai ba a zo ga wannan ba. Yanzu dai su malam ne dai gwamnati ta ke karansu, gwamnatin jihar Kaduna ta karan su malam, ko ta wanke su, ta ce su aikata laifi ba, su gida. Kuma suna sun malam sun suka tafi gida. So don haka kotu ta wanke su ne daga laifin da ake ce sun aikata ko ce ba su aikata ba. So batun kuma a ce ko ɓata suna ko wani abu, wannan daga baya ne sun su malam su ga dama sai su shigar da ƙara su nemi haƙƙin zalunci da aka yi masu. Zaluncin da aka yi masu, suna iya su ma shigar da ƙara a kotu, kamar yadda a 2016 suka shigar da ƙara, suka nemi suka yi enforcing din fundamental rights din su a Federal High Court, wanda babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Gabriel Kolawole ta yanke hukunci, suke an zalunci su malam, an a sake su kuma a biya su diya.
Gaskiya ne.
So wanda yake har zuwa yanzu ba a aikata haka ba. So alayi halin duka kotuna biyun nan da na Abuja da na nan Kaduna, su malam ne hafizahullah suka yi nasara.
Gaskiya ne.
Mu ne muka yi nasara.
Wannan haka yake.
Kuma wannan sanannen abu ne, in dai yan uwa ba ma su sai ba, in dai yan uwa almajiran sai ne za a yi karan su. Gwamnati za ta yi karan su, in dai shari'an za a tsaya yi tsakani da Allah, to mu ne za mu yi nasara.
Gaskiya ne.
Ko in ka duba, Malam Shafi'u, ko cases ɗin yan uwa na Abuja su da ake kama su ana kai su kotu. Tun daga magistrate court har zuwa yanzu high court da ake kai su. High court na FCT High Court ko Federal High Court. To lallai mu ne muke nasara, yan uwa ne suke nasara. Har yanzu ba a iya kama mu, ba a iya kama yan uwa da aikata da laifi da hujja a ce gashi an kama su.
Gaskiya ne.
Don haka wannan ya isa shaida ya nuna maka cewa 'yan uwa mutane ne masu tsari, masu son zaman lafiya, masu bin tsari, waɗanda sakamakon tarbiyya da karantarwa da su malam suka dora mu a kai.
Bin doka. Gaskiya ne.
Yanzu misali, Malam Shafi'u, a yau ɗin nan bayan an sako, bayan kotu ta wanke su malam ta sake su. Za ka sha mamaki wasu jami'an tsaro suna kiran wasu yan uwa, suna musu munna, suna jinjina musu, suna hailing ɗinsu, suna yaban su, suna cewa, suna daina faɗin waɗansu maganganu dai na farin ciki.
Allah sarki.
To kaga yanzu misali inda yan uwa masu laifi ne ko yan ta'adda ne, za ka iya kiran su yanzu wani zafin tsaro ne wanda zai kira dan Boko Haram ya mai mun da
Gaskiya ne. Ina fa, ina fa, ina fa.
To ka gani.
Gaskiya.
To kowa duniya yanzu an yi walƙiya, Allah ya sa bisa tsarin da yan uwa suka tsora kai kuma suka tsora mu.
Sosai.
To duniya ta bayyana cewa lalle yan uwa su ne masu son zaman lafiya.
'Yan uwa su ne masu bin doka, 'yan uwa su ne masu tarbiyya, masu sanin haƙƙin al'umma.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
So yau Allah ta'ala ya kwato mana su malam daga hannun an yi daga hannun su wato jahiliya, kuma kokawa aka yi, kuma lalle ilalla mu ne nan muka yi kayi, kuma gagarumin kayi, gagarumin kayi, gagarumin kayi.
Na'am. Wannan haka yake, an yi nasara sosai kuwa.
Don haka sai zama yau ɗin nan a kamar yadda Allah yake cewa fa yawma idin yafrahu al-mu'minu bi nasrillahi yunsur man yasha.
Gaskiya ne.
To don haka kaga yau ɗin nan sai zama Allah ya taimaki mu'minai, sai zama su malam sun fito a ranar da ake munna gadir, yau gadir sai zama gadirai ne, munna kan munna, sai zama ga gadir ga gadir.
Wannan haka yake barista. Sosai, ya faranta ransu. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
So don haka a gaskiya ko kawai aka yi, kuma mu ne muka yi kayi.
Na'am. Na'am. To barista, shin idan na fahimci maganar ku, kamar yanzu shi jagoran harkar musulunci ya samu yanci kenan, bai hannun su hukuma din yanzu, ma'ana yana mai cin gashin kanshi, bai hannun hukuma, idan na fahimta?
Na lalle haka ne Malam Shafi'u, su Malam Hafizahullah Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yana hannun, yana tare da ɗan uwa.
Hafizahullah.
Allah ta'ala ya kwato shi yau ɗin nan bai hannun gwamnati, bai hannun jahiliya.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki.
So Allah ta'ala ya kwato shi, yana inda yake.
Na'am. Na'am. To barista, shin dangane da abin da ya shafi su ɓangaren su malam din yau da su tsaya a gaban kotu din domin a yanke wannan hukuncin, shin su malam sun sami daman yin magana, ko kuma bayan an kammala abubuwa din sun samu daman yin magana ko kuwa?
Wato Malam Shafi'u, a tsari na shari'a ta criminal law, idan aka kawo wanda ake tuhuma da aikata laifi, aka ce aka karanta masa abin da ake tuhumarsa da aikata, ya musanta, ya ce a shi bai aikata, wato ya gama nashi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko daga nan har a yanke hukunci, in dai ba kotu ta ce ta misali kamar yanzu da a ce kotu ta yi ruling ta ce a no case submission din da muka yi filing bai yi nasara ba, don haka su malam su zo su kare kansu.
Ba a karɓa ba. Na'am.
To da a nan ne batun su malam su zo su yi magana zai taso.
Wai? Gaskiya ne.
So amma don haka in ba irin wannan ba, in aka karanta mutum abin da yake tuhuma, abin da ake tuhuma da aikata ya musanta, to shi zai kama bakin su shiru ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Domin mun san gani ma su malam ba ma zuwa kotu suke ba.
Gaskiya ne.
So ba sa zuwa kotu ma kwata-kwata, mu lauyoyin su mu ne muke wakiltar su.
Na'am.
A yau ne kaɗai da ya zama za a yi hukunci su malam suka ce suna so su zo su saurari kes ɗinsu.
Na'am.
Dama kuma suna da haƙƙin su zo su ce suna son su saurara.
Sosai kuwa.
Shi ne dama suka ce a su ba sa su zo ba, in suka tunda suna da lauyoyi in suka ce ba za su zo ba, ba matsala.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Sai su a sanar da kotu, kuma haka aka sanar da kotu. So yanzu da kuma suke so su zo, suka faɗa cewa suna so su zo.
Na'am.
To kuma ya zama yau ne da Allah ya kawo su ɗin, kuma kotu ya zama ta yanke hukunci, ta wanke su, ta ce ba su aikata laifi ba, ta ce su tafi gida.
Allah sarki. Allah sarki. Na'am.
Kuma yanzu suna gida, suna gidansu.
Allah sarki. Allah sarki. To barista, dangane da ɓangare kuma su na gwamnati da su ta ƙoƙarin sai sun tabbatar da cewa su malam sun yi laifi ko abin da ya kama da haka. To shin me su ce a wannan rana, ko kuma ya suka kasance a wannan rana jin sakamakon wannan al'amari na cewa su malam ba su yi laifi ba, wannan tsawon lokaci da a ɗauka zaluntan su ake da abin da ya kama da haka?
To Malam Shafi'u, yau ɗin nan dai su suna cikin jin kunya, suna cikin kaskanci wanda dama sun saba shan sa. Abinda suka fito suke gaya ma 'yan jarida shine za su ɗaukaka ƙara.
Na'am.
Kuma wannan ba matsala ba ne.
Na'am.
Wannan is their constitutional right, sun ga dama su za su ɗaukaka ƙara ko sun ɗaukaka, wanda a ƙarshe ba sa ɗaukakawa ɗin.
Na'am.
Kuma ko da ma sun ɗaukaka misali, wannan ba matsala ba ne. Yanzu kes ɗin yan uwa da aka sake su na waƙen zari wanda suka zauna kusan shekara 4 a prison, kaga ai shi ma sun tura su ɗaukaka ƙara, zuwa yanzu ba su ba mu notice of appeal ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma in ma misali sun ɗaukaka ƙara ɗin da gaske, so Su malam ba za su dinga zuwa kotun ba.
Gaskiya ne.
Yan lauyoyin su malam su ne za su dinga zuwa kotu. Da lauyoyin gwamnati da lauyoyin su malam za a haɗu a dinga goga gemu da gemu a gaban kotu.
Gaskiya ne.
A gaban Court of Appeal.
Na'am.
So don haka ba ma shakkan ɗaukar karansu, su ɗaukaka ƙara, muna nan muna jiran su.
Sosai kuwa. Na'am. To barista, wato in abin nan da za mu so ya zamto dai amma masu kallo filla filla, wato shin yanzu dai ya tabbata cewa Malam Hafizahullah yana gida, bai hannun jami'an tsaro kenan?
Lalle Malam Shafi, wannan haka ne.
Na'am.
Su Malam Hafizahullahu Allah ya kwato su yau ɗin nan.
Alhamdulillah.
Kuma ka san irin wannan sakin wanda ake kira a turance discharge and acquitted.
Na'am.
Wato discharge ne based on merit, wato saki ne na ba damar jami'an tsaro su sake kama ka a bisa wannan tuhumar waɗannan laifuffukan ko ta wanke ka.
kama mutum. Shikenan.
Shi yasa jami'an tsaro in sun kai 1000 wanda suka kawo mutum kotu, to da zarar an ce discharge and acquitted, duk Zaka ga kamar an cire musu laka.
kowa zai kama gaban shi. Shikenan.
Zaka ga kamar an cire musu laka, ba su da wani abu kuma da za su yi. Don haka su Malam Hafizahullah Allah ya kwato su, kuma lalle ba su hannun jahiliya, suna hannun yan uwa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kuma ni da nake gaya maka maganan nan, kusan in ce alfahari ba, ni na buɗe a su malam ƙofar mota suka shiga, kuma na rufe suka ɗaga.
Allah sarki. Wannan haka yake. Gaskiya ne.
To gaskiya wasu malam suna inda suke, ba su hannun jahiliya.
Gaskiya ne. Na'am. To barista, dangane da al'umma, wanda na san kila al'umma da dama sun halarci wannan zama din da kuma shari'a din, ya yanayin al'umma suka kalli abin ko suka karɓi al'amari din na sakin su Malam Hafizahullah?
To al'umma, wato dukkanin zan iya cewa kashi 99.9 A munna suke yi.
Na'am. Alhamdulillah.
Hatta kuwa cikin lauyoyin gwamnati da suke wakiltan gwamnati, da yawa daga cikin su ma munna suke cewa kotu ta yi abin da ya kamata, kuma bawan Allah nan an zalunce shi, an sake shi. Don haka kotu da sake shi suna taya mu munna.
Allah
Za ga da ma'aikatan kotu da sauran waɗanda sauran jami'an tsaro da kowa duk munna ake yi.
Allah sarki.
Zuwa yanzu kuma sauran mutanen gari a garuruwa kuma za a ga munna ake sai ana ta Waɗanda ma ba 'yan uwa ba sai ga kamar sun ma fi 'yan uwa ɗin, sun ma fi mu almajiran sai da ke munna.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. bukukuwa. Allah sarki.
Za ka ga ana ta kiranka a waya, ana ta in an samu ɗan uwa kamar a rungume shi wannan ku har wasu da har wahabiyawa suna kiran yan uwa suna taya su murna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So wannan nasara ce babba, kuma wannan ya daɗa nuna cewa ta daɗa bayyana a fili cewa lallai yan uwa dama can ba su aikata laifi ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Dama can gwamnati ta yi abin da ta saba ne na zalunci da yaudara da rufa-rufa, a inda suka ce wai an tare Chief of Army Staff, wato Buratai na lokacin, wai an kai mai hari, an so a kashe shi. So kaga wannan ta bayyana cewa ƙarya ce, sharri ne, makirci ne, Shiryayyen abu ne, ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. To barista, muna godiya sosai, kuma muna ƙara da taya junanmu murna na ganin wannan rana mai albarka, kuma Allah ta'ala ya ba su malam lafiya, ya ƙara kariya gare su baki ɗaya. Muna godiya sosai. Na'am.
Wato yau din kamar yadda kun so ku ji cewa su lauyoyin gwamnati wani hali suka tsinci kansu yau din, sun tsinci kansu a wani tsaka mai wuya, wato wani yanayi Kura bayan siyaki.
da ya zo musu bagatatan kenan. Na'am.
Farko da aka zo kotu, sai kotu ta ce maimakon mai shari'a ya fara karanta ruling din ga kai tsaye, sai ya ce ana laifin da ake tuhuman su Malam Zaula da aikatawa, an ce sun aikata shi ne a 2015, December 2015, 12 December 2015.
Na'am. Na'am.
To dokar kuma Penal Code kuma na jihar Kaduna, wanda a shi ne kundin laifuffuka, to shi kuma an gina shi ne, an rubuta shi ne, an samar da shi ne a shekarar 2017.
Wato bayan faruwar ma al'amari din kenan.
Yawwa.
Kusan bayan shekara 2 ma.
Yanzu issue din annasikh wal mansukh zai taso.
Lallai kam.
Akwai shi kuma tsohon penal code Na 19 na 91, 1991, wanda shi ake amfani da shi tun da daɗewa, tun fil azal.
Sosai kuwa.
To amma shi yanzu ya tashi a jihar Kaduna, ba amfani da Don haka sai alƙali yake, to ya ina son ku yi addressing dina, ina son ku yi mun bayani da ku lauyoyin gwamnati da lauyoyin malam, ku yi bayani a karan kanku, ya za ku iya tantance wannan bayani.
Eh, an yi kwaskwarima kenan. Gaskiya ne.
So wannan ya zama ya sa an yi serious argument.
Gaskiya ne.
Sun faɗa, mun faɗa, sun faɗa, mun faɗa, a ƙarshe dai sai kotu ya zama za ta yi ruling. To sai ya zama na idan sun ɗauki duk abin da suka ɗauka, in sun ɗauki cewa ba za a iya hukunta su malam da wannan doka ta 2017 ba.
Allah sarki.
An gane ai?
Eh.
To blunder ce babba a kansu.
Wai.
Haka idan kuma suka ce Sun yadda yes, za a iya hukunta su malam da wannan dokar, shi ma blunder ce babba.
Dole sai an hukunta. Wai, gaba da baya kenan.
To don haka sai zama gaba zaki baya da masa.
Baya. Sosai kuwa.
Ba wani yake sa gaba kura baya
Lallai ba na zabi.
A ƙarshe dai sai suka ɗauki abin da mu dama shi muke su ɗauka, suka ce yes, za a iya hukunta su malam da wannan dokar, which means za a yi ruling ɗinmu na no case submission, ka gane?
Wai.
In suka ce yes, yanzu za a iya hukunta su malam da wannan dokar ta 2017, to kamar suna cewa ne sun yadda a yi la'akari da no case submission ɗinmu a yi ruling.
Wai.
Kana ji?
Sosai kuwa.
In kuma suka ce a'a, su ba su yadda ba, ba su yadda a hukunta su malam da wannan ba, to shi ma wani blunder ne.
Gaskiya ne.
Da haka sai ya zama na, amma mun fi su amfani da ce za a iya hukunta su malam da wannan don ya zama an yi iya karanta ruling ɗinmu, ma'ana ko ta ci gaba da wannan shari'a kenan, a karanta ruling ɗin ya zama duk shaidun da aka kawo komai an yi bisa ka'ida ta doka. Su kuma haka ne ya faru. Don haka to wannan abu ya janyo ya sa cikin din zaman na kotu yau ya yi tsawo.
Allah sarki.
Domin bayan an gama wannan jayayya, argument, so kotu ta ce za ta yi ruling akan wannan jayayyar da aka yi. Don haka a je a tafi hutu, ƙarfe 2 a dawo. So ƙarfe 2 da aka dawo shine ta fara ita ma kotu ta bahasinta akan wannan argument din, ta faɗi matsayarta, sannan kuma ta fara karanta ruling din.
Sosai kuwa.
Don haka aka yi awa 3 ba minti 10.
Wai.
Awa 2 da minti 50 aka yi, yana shi alƙali yana karanta a hukuncin kotu.
Na'am. To
Wanda a ƙarshe suka wanke su malam, kuma aka saki su malam, aka ce ba ta aikata laifi ba.
Allah sarki. Allah sarki. To barista, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna godiya. Allah ta'ala ya ƙara kariya ga su malam, hafizahullah. To muna godiya. To gafata malam, kun ji dai a filla filla abubuwan yadda su wakana.
Sosai kuwa.
Barista ya yi mana bayani sosai.
Sosai kuwa, sosai.
Kuma fatan mu dai Allah ta'ala ya ƙara masu malam lafiya, ya ƙara musu kariya.
Allahumma.
Lalle yau gaskiya ta yi halinta, gafata malam.
Sosai sosai, gafata malam.
Gaskiya ta yi halinta. Al'amari ya bayyana cewa lallai su malam, wanda dama wannan kuma al'umma da dama sun san haka. Illa iyaka dai an ta amfani da wasu hanyoyi ne domin ya zamto an ɓoye ma al'umman. To amma Allah bai ga daman hakan ba. Yasa ya fito da al'amari din, ya nuna su sayi din cewa wannan tsantsan zalunci ne ake ta zaluntar su tun waɗannan shekaru, tsawon waɗannan shekaru, ga rashin lafiya a jiki, wanda kuma su sabbaba rashin lafiyan ta hanyar harbi da kisa da abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne. Sosai. Kuma shari'ar su malam kusan ta gaji da sanya lauyoyin gwamnati a tsaka mai wuya. Ta gaji haka. Dalili kuwa, wannan ya tuna min shari'ar su malam a lokacin Abacha.
Lokacin su Abacha kenan, eh.
Yawwa, yayin da aka karanto abin da ake tuhumar malam da shi, aka ce ai Malam Zakzaki ya ce babu wata gwamnati sai ta Islam.
babu sai ta Allah. Abun mamaki.
There is no Any authority except that of Islam.
Islam.
Babu wata gwamnati sai ta Islam.
To haka ne kuma.
Shine sai a lokacin sai malam ya ce to ai Islam kalmar Larabci ce.
Sosai kuwa.
Me take nufi a A wannan
Hausa? In an juya. A kalmar Larabci da a Turanci.
Turanci. Sai lauyan gwamnati ce peace kenan, tana nufin peace.
Ka gani?
Ya ce tana nufin peace ko? Ya ce kamar kenan ina cewa ne babu wata gwamnati sai ta Peace, wato zaman lafiya.
sai ta zaman lafiya.
Ba gwamnati sai ta zaman lafiya.
Sosai kuwa. Shine.
Ya ce haka ne fassarar? Ya ce eh. Ya ce to gwamnatin tarayyar Najeriya ta zaman lafiya ce, ta peace ce?
Shine.
Sai Dubi tambayan nan.
Bayan tambaya.
In ya ce eh,
In ya ce kuma a'a, nan ma.
in ya Kowanne ya ɗauka, to malam zai iya amfani da wannan damar wajen ya Ya kama shi.
Sosai kuwa. Hikima kenan. Sosai kuwa.
Sai ya ce eh, ta zaman lafiya ce.
Ta zaman lafiya Shine mu ma dama abin da muke cewa kenan.
Ya ce to to ya ce to ga wani mutum ya bayyana yana cewa babu gwamnati sai ta zaman lafiya.
sai ta zaman lafiya.
Kaga kila ma kenan tako yake nufi kenan ko? Ya yi laifi? Ya ce Ya ce sai ya rude.
Ina? Dama.
To haka yi to kuma Da a ce kuma misali ko bai isa ya ce ai ba ta zama ba, a'a ce a'a ba ba ta zaman lafiya ba ce.
Wannan haka yake. A'a ba. To kaga To kaga nan ma matsala ne.
Zai ce a'a To in ba ta zaman lafiya ba ce, haka kenan ya kamata a bijire mata a kawo ta zaman lafiya kenan ko?
To. Sosai kuwa. Sosai kuwa, tunda ko abin da mutane ke so kenan.
Yau to bai zai kawo wannan ba. To shari'ar malam za ga nau'an ma ta gaji ta sanya lauyoyin gwamnati cikin tsaka mai wuya, ta yadda zai zamto duk ɓangaren da suka ɗauka, duk ɓangaren da suka ɗauka, to sai an kama su.
Gaskiya ne. Wannan haka To wannan gafata malam ai shi ke nuna irin sakamakon riko da gaskiya da tsayuwa akan gaskiya.
Ahsantum.
Matukar mutum ya riƙi gaskiya kuma akan gaskiya yake, haka ba zai taɓa faɗawa irin abin nan ba, sai dai in za a mishi kamar yadda ai masu malam ɗin ta hanyar zalunci kawai, ba hujja ba komai, an zalunci mutum ne kawai.
Ahsantum. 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 Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Aha. Aha. Ahsantum.
To insha Allah gafata malam, ana mun ishara da cewa lokaci yayi da za mu sake koma hutu na ɗan gajeren lokaci.
To hayyakumullah. To masha Allah. To masha Allah.
To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a wannan lokaci a cikin wannan shiri na kuna Free Zakzaki. To lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allahu ta'ala idan mu dawo za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Free Zakzaki. Kuma dai muna ƙara jaddada taya murnan mu ga junan mu baki ɗaya na zagayowar wannan rana mai albarka wanda manzon tsira manzon rahama ya naɗa wasiyinsa kuma khalifansa a bayansa, sannan kuma ƙari da daɗi a wannan rana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta zukatan muminai da fitowan Said Hafizahullah. To muna godiya sosai kuma muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna ƙara miƙa saƙon a taya murnar mu ga dukkanin 'yan uwa baki ɗaya. To akwai saƙo da wani ɗan uwa yake cewa muna godiya sosai, kuma lalle muna godiya ga Allah da ya faranta ran muminai da ganin wannan rana. Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara kariya ga su malam kuma ya ba su lafiya. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Malam Shafi'u Haruna.
To barka da warhaka, alhamdulillah. Wa ke magana?
Yawwa, alhamdulillah, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
Allah sarki Alhaji, barka da wannan lokaci.
Yawwa Malam Shafi'u, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na'am.
Wani muna yi ma Allah godiya. Ina ta dukkan yan uwa musulmi na duk duniya da murnar wannan rana ta Ida Idil Gadir da kuma sakin Maulana Sharafuddin.
Na'am. Hafizahullah. Na'am.
Alhamdulillah malam, daman dai shugaban wannan haraka bai koya ma wannan haraka da magoya bayan ta komai ba, ta abin da ya faru mun san daga Allah ne.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. Na'am.
To a gurguje dai malam, ina taya yan uwa murna, na gode, na gode.
Allah sarki.
Allah saka da
To mu ma muna godiya sosai Alhaji, to muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna ƙara taya junan mu farin ciki baki ɗaya. Na'am. To akwai sako na dan uwa Gambo Buhari Fatimiya ke cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina gaishe da mai gabatarwa Shafi'u Haruna tare da mai jawabi Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Shafi'u da Malam Ibrahim abokin aiki, fatan mu Allah bai saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Malam Shafi'u, yau rana ce ta murna guda biyu.
Wannan haka yake.
Ranar farko wacce manzon Allah ya sauke nauyin da ya ɗauko daga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya umarce Rana ta biyu, murna ta biyu wacce ta adadi Malam Shafi'u, ita ce ranar da Allah ya kunyata makiya Allah a duk duniya.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Wannan haka yake, wannan haka yake.
Ya fito mana da jagora, Allah ya kara mashi lafiya, ya cika mashi burinsa na tabbatuwar addini a doron ƙasa. Allah ya sa fitowar shine sakamakon tabbatar wannan addini na Allah ya sa fitowar shi ya zama shine sanadin haɗa kan al'umma musulmi baki ɗaya.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam Shafi'u, Allah ya ƙara wasu malam lafiya, Allah ya kare ƴan uwa gaban su da bayan su, masu kishin addini Allah ya bada kariya sama sama.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi
Allah ya ƙara kunyata azaliman ƙasar nan.
To ilahi amin.
Malam Shafi'u, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai Malam Husaini Yunus, Allah ta'ala ya saka da alkhairi na wannan gudunmawa, kuma muna ƙara taya junan mu murna. A wannan sako na dan uwa ga mu Buhari yake cewa muna taya murna na Idil Gadir tare da fitowar kuma jagora. Na'am, to akwai wani kalla. Assalamu alaikum. Na'am, yake cewa da kuma fitowar jagora, fatan mu Allah ta'ala ya ƙara kariya ga jagora ya kuma bashi lafiya. To muna godiya sosai da wannan sako naka. Sai sako na Rufai da Ibrahim Musa take cewa assalamu alaikum, ina miƙa saƙon taya murna ga dukkanin yan uwa mabiyan Malam Zakzaky na dukkan duniya baki ɗaya, kuma ina taya su farin ciki na ganin wannan rana ta farin ciki gare mu. Muna ƙara jaddada bai'ar mu ga su Malam Hafizahullah, muna tare da shi kuma har abada, har ƙarken numfashinmu na ƙarke kenan a rayuwa. To muna godiya sosai Malama Rufaida. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da wannan lokaci, wa ke magana?
Alkuna magana da Alhaji Ali mai fata.
To Alhaji Ali, barka da wannan lokaci.
To na marasa bayan zan ce ba gubanar shi biyu saboda murna da ke cikin zuciyata.
Wallahi Allah sarki Alhaji Ali. Allah sarki, to muna godiya sosai, mu ma muna taya ku murna. Allah ta'ala ya ƙara kariya ga su Malam Hafizahullah. Na'am, to akwai sako na dan uwa baban gida mashhuri Azare jihar Bauchi ke cewa assalamu alaikum, ina taya daukacin al'ummar musulmi murnan fitowar jagoran Musaid Zakzaki Hafizahullah daga makaranta irin ta annabawa. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. To Malam baban gida, muna godiya sosai da wannan sako naka, fatan mu Allah ta'ala ya amshi addu'o'in mu baki ɗaya. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da wannan lokaci, afuwan wake magana? To da alamu ta yanke, to muna godiya sosai. Akwai sako na dan uwa Suraji Abdulrashid daga Katsina ke cewa assalamu alaikum, ina taya ku murna da fitowan jagoran Musaid Hafizahullah. Sako daga Siraju. To Malam Siraju, mu ma muna taya ka murna, fatan mu Allah ta'ala ya ƙara kariya ya kuma ƙara wasu malam lafiya baki ɗaya. To akwai sako da na Tijjani Sa'idu yake cewa assalamu alaikum, daga Tijjani Sa'idu Katsina, ina taya al'ummar musulmin murnan Idil Gadir da kuma kuɓutar jagoran mu. Na'am, to akwai wani kalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To afuwan wa ke magana?
Sabiu Mahmuda ne.
To Allah sarki Malam Sabiu, kwana biyu.
Kai Malam Shafi'u, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah Malam Sabiu.
Malam Shafi'u, ya farin ciki.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Har yanzu.
Alhamdulillah.
To mun gode ma Allah Malam Shafi'u, mun gode ma Allah.
Wannan haka yake malam.
A gurin da 'yan uwa suka yi, Allah ya saka musu.
To ilahi amin.
Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Ilahi amin Malam Sabiu.
Wato Malam Shafi'u.
Na'am.
Abin da muke ta faɗa kenan. Tun da aka yi abin nan. Ni na ce da gwamnatin Najeriya da ta yi shawara da 'yan ƙasa.
Gaskiya.
To da ba ta yi mamala haka ba, ko kallon shi.
Wannan haka yake.
Ba za ta yi ba, don me? Don mu da a makiyan shi muke.
Allahu akbar.
Muna kallon shi ne mai zagin sahabbai.
La ilaha illallah.
To yanzu ya zo ya zama mana a zuciya abun farin ciki, abun faranta mana rai.
Gaskiya ne.
Mu farin cikin da muke ma yau, ji muke ma mu rasa me za mu sai dai kawai mu ta yi ma Allah godiya.
Allah sarki, wannan shine gaskiya ne.
Saboda haka Malam Shafi'u, ina farin ciki.
Gaskiya ne.
Ina farin ciki.
Muna godiya sosai Malam Sabiu.
Ni ba dan Shi'a bane.
Allah sarki.
Amma malam ni na koma ma Shi'a.
Allah sarki.
Yanzu kawai abin da zan yi, yanda zan koyi ibada a Shi'a, kawai zan koya malam.
Allah sarki Man Sabiu, Man Sabiu. To muna taya ka murna sosai Man Sabiu.
Amma malam Allah ƙara ɗaukaka. Allah ƙara ɗaukaka alwilaya.
To ilahi amin.
Na gode sosai.
Ilahi amin. Ilahi amin. Mu ma muna godiya sosai Malam Sabiu.
Kuma ina
Na'am. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na gaba da yake cewa gaskiya sai da Zakzaki dan gidan Imam Ali ne. Wallahi mutumin kuma kirki ne na musamman a wannan karni. Allah ta'ala ya ƙara kariya ga wannan bawa kuma ya bashi lafiya. To muna godiya sosai da wannan sako naka. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam Shafi'u, barka da dare.
To barka da wannan lokaci.
Na'am.
Kana magana da Abdullatif Suleiman daga Kaduna.
To Malam Abdullatif, barka da wannan lokaci.
Muna farin ciki da wannan rana da fitowa da malam da Allah ya mana yau.
Na'am, Malam Abdullatif.
Muna ƙara godiya ga Allah sosai sosai, kuma Allah ya ƙara kare mana shi, Allah ya ba shi lafiya.
Ilahi amin.
Sai da Malama Zina.
Ilahi amin. Ilahi amin, Malam Abdullatif.
Madalla, madalla, huta lafiya.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Khalifa Muhtar Nasidi ke cewa, assalamu alaikum, muna miƙa gaisuwa ga babban bakonmu Malam Ahmad da kuma mai gabatarwa. Muna ƙara godiya, Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana da Allah ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Allah ta'ala ya ƙara kariya ga jagora ya kuma ƙare shi da lafiya. To Malam Khalifa Muhtar, muna godiya sosai da wannan sako naka. Fatan mu Allah ta'ala ya amshi addu'o'in mu baki ɗaya ya kuma tara mu mu da ku a cikin ladan baki ɗaya. Akwai sako na dan uwa Tanimu Yunus daga Mina yake cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Na'am, to akwai wani kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Shafi'u.
To barka da wannan lokaci.
Suna na Sani Ma'azu.
Wannan haka yake, Malam Sani Ma'azu.
To yau lafiya ta ƙalau.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Yau kuma na san kuma kowanne mumin yau lafiya ta ƙalau.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, alhamdulillah.
Yau kuma fajiri, fasiki, mujrimi zai kwanta bakin cikin da kuma sai a kabari zai warke wannan bakin cikin.
Wannan haka yake, a kabarin ma ba zai warke ba.
Ubangiji madaukakin sarki ya ji kan shahidan mu.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya saka ma dukkan yan uwa da alkhairi.
Ilahi amin, Malam Sani Ma'azu.
Allah ta'ala ya ƙara taimakon Malam Ibrahim Zakzaki.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya.
Ilahi amin, Malam sai.
Ya tabbatar da shi, ya tabbatar da mu. Ya nuna mana bayan makiya iyalan gidan Annabi Muhammad.
Ilahi amin. Insha Allah, amin, amin. Muna godiya sosai.
An riga an ci wannan jarabawar insha Allah.
Insha Allah.
Amma mun san cewar ba za su daina makirce makirce da munafurce munafurce ba.
Wannan haka yake, Wannan haka yake.
To da haka an gama, an muna iya cewa an gama wannan a zahiri. Amma dole ɗan uwa su sake salo.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Saboda a wancan karan an mana yaƙi na ƙwaƙwalwa.
Wannan an ɗau darasi insha Allah.
Dole ɗan uwa su sake salo.
Gaskiya ne.
Dole ka haƙura da wanda kake tare da shi.
Allah sarki.
Saboda babu yadda za a yi a cikin irin wannan tibaɗaɗin da aka shiga a ce zuciyarka tana daɗi.
Gaskiya ne, babu ko kaɗan.
Kowa a cikin ɗarɗar yake. To yau Allah ya wanke mana wannan bakin ciki.
Wannan haka yake.
Allah ya saka ma dukkan yan uwa da alkhairi.
To Ilahi amin.
Kuma ina maka biyu ana haka barka da Mukutar Ibrahim Mukutar Zaria da Hayya Malam Madori da Malam Salihu da dukkanin yan uwa yan alwilaya.
Allah sarki. Allah sarki, na'am, to masha. Allah sarki, to muna
Ina wa Malam Mustapha jinjina ta musamman.
Muna godiya sosai.
Da fatan Allah ta'ala ya ƙara imani da ɗaukaka.
To ilahi amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ilahi amin.
Allah ya taimaki jagoran Malam Shafi'u, a tashi lafiya.
Ilahi amin.
A gaida Malam Abdulrahman da Malam Buhari.
To Malam Sani Ma'azu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya ƙara faranta zuciyar muminai baki ɗaya. To akwai sako na gaba, sako na, na'am, to akwai wani kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To abubuwan wake magana? Barka da wannan lokaci.
Habibu Azam ne, Habibu Azam.
Do Allah sarki, to Malam Habib, barka da wannan lokaci.
Lafiya kana ma Shafi'u, ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ma Shafi'u, muna muku godiya da kuma murna.
Gaskiya ne, to muna godiya sosai, mu ma muna taya ku murna baki ɗaya.
Yau ranar farin ciki ce ga dukkanin mumini, masu kususan ma mu yan uwa mabiya Malam Ibrahim kuma Zakzaki.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Kuma muna muku godiya dangane da wannan program na za mu ce hakan ya ci hakansa ta cin mu ba.
Allah sarki, wannan haka yake sosai kuwa.
Kuma muna godiya ga shi su barista Ishaq da jajircewar su da taimakon Ubangiji har Allah ya sa muka kawo da muka kawo.
Allah sarki. Wannan haka yake.
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu sabati, kuma Allah saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, muna godiya sosai da addu'o'inku.
Sosai ga program din naku sosai.
Allah sarki.
Ina tabbata kan program din naku ya cimma ruwa sosai.
Allah sarki, to muna godiya sosai, fatan Allah ta'ala ya samu dace baki ɗaya.
Saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Muhammad Ibrahim.
Ilahi amin, insha Allah. To muna godiya sosai.
Masha Allah, Allah saka alkhairi.
To ilahi amin, Malam Habib, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Tanimu Yunus Mina yake cewa dubun godiya da farin ciki ga Allah madaukakin sarki bisa wannan ni'imomi da ya yi mana baki ɗaya wanda ba za su lissafo ba. Allah ta'ala ya saka ma su malam da alkhairi. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Yawwa. Alwala kenan ko?
Eh, bismillah, wa ke magana?
Ibrahim dan Shuwa kiyayen banki.
To Allah sarki, Malam Ibrahim, barka da wannan lokaci.
Barkan mu dai da wannan lokaci.
To masha Allah.
To muna fatan alkhairi, kuma muna ƙara godiya, kuma muna ƙara farin ciki da su lauyoyin da suka yi ta kai da kawowa akan wannan shari'o'i da aka yi ta gabatarwa.
Allah sarki. Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
A ta kawo ga wannan lokacin da muka yi nasara.
Wannan haka yake, Malam Ibrahim. To muna godiya sosai.
Suna ta tabbatar da gaskiya, abu biyu ne ya bayyana a yau.
Na'am.
Gaskiya da ƙarya.
Gaskiya ne.
Ɓangaren su malam gaskiya ta tabbata.
Sosai kuwa.
Ɓangaren mahukunta azzalumai kuma ƙaryarsu ta ƙara tabbata a doron duniya.
Wannan haka yake.
To fatan mu Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
To ilahi amin.
Kuma ina ƙara farin ciki, ina wa dukkan yan uwa musulmi murnar wannan rana da murnar Gadir da kuma murnar ta sakar jagoran mu.
To Muna godiya sosai mu ma.
Wanke shi.
Muna godiya sosai.
Allah ta'ala ya ƙara malam lafiya gaba da bayan shi, Allah ya ƙara mai kariya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya ƙara tabbatar da mu da diga digan.
To ilahi amin, muna godiya sosai Malam Ibrahim, kuma muna taya junan mu murna baki ɗaya. To akwai sako na dan uwa Hussein. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To da alamu ta yanke. Sako na dan uwa Hussein Zaria yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna yi wa to na'am, afuwan, wake magana?
Malam Shafi, Malam Ahmad ne daga Kaduna.
Allah sarki, Malam Ahmad, to barka da wannan lokaci.
Alif mabaruk, alif mabaruk, alif mabaruk.
Allahu akbar, Allah sarki Malam Ahmad.
Alif mabaruk, alif mabaruk. Gaskiya yau ba mu san da me za mu kwatanta wannan rana ba.
Wannan haka yake, abun farin ciki sosai kuwa.
Allah subhanahu wata'ala ya kara mai jagora lafiya.
To ilahi amin.
Allah ya kara mu sayyid lafiya. Albarka annabi da iyalan gidan shi.
Ilahi amin. Ilahi amin, Malam Ahmad.
Kai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Gaskiya ba mu da irin abu da mu iya kwatantawa, bakin mu yayi kaɗan ya faɗi wani magana, gaskiya irin munna da muke a wannan rana.
Gaskiya ne sosai ko, Malam Ahmad. To, To, ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya tabbatar da diga dige mu, Allah ya kara mu sayyid lafiya.
To ilahi amin, alhamdulillah. To muna godiya sosai Malam Ahmad daga Kaduna kenan.
Alif mabaruk, alif mabaruk, alif mabaruk. Allah saka da
To muna godiya sosai Malam Ahmad, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Hussein daga Zaria ke assalamu alaikum, muna yi wa dukkanin baki ɗaya, yan uwa baki ɗaya taya murna. Sannan kuma to insha Allah akwai wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa shi
To afuwan, wake magana? Barka da wannan lokaci.
Barka da haka. Muhammadu Sani daga Nefa.
Allah sarki.
Nefa.
Malam Muhammad Sani, barka da wannan lokaci.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Madalla, muna ta yan uwa murna wannan al'amari da ya faru mana kashi kashi.
Gaskiya ne Malam Muhammad.
Yawwa, muna murna sosai sosai, muna taya dukkan yan uwa murna.
Allah sarki.
Na Gadir biyu.
Gaskiya ne, to muna godiya sosai, mu ma muna taya ku murna.
Masha Allah, madalla. Ina gaida shauran dukkan yan uwa, na musu murna.
Allah sarki.
Da amiranmu da shauran dai dukkanin yan uwa haka.
Na'am, to masha Allah.
Maza da mata.
To masha Allah, to muna godiya sosai Malam Muhammad.
Saka da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin. Na'am, sako na dan uwa Hussein Zari yake cewa to muna godiya sosai, kuma Allah ta'ala ya ƙara kariya ga su Malam Hafizahullah. To Malam Hussein, muna godiya da wannan sako naka. Sai sako na dan uwa Abubakar Garba Uwaisu Zaria yake cewa assalamu alaikum, gaskiya ta yi halinta. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ala shi na fara magana na ɗauke ɗauke.
Okay. Haka ne, haka ne.
Na rasa ni ba zan iya faɗa a cikin zuciya ta saboda irin farin ciki.
Allah sarki.
Allah ba taɓa samun farin ciki ba irin na yau.
Allah sarki, gaskiya ne.
Zuciya ta ina cikin farin ciki, ina cikin jin daɗi. Ubangiji Allah ya ƙara mana da zauna.
To ilahi amin.
Malama Zina, Ubangiji Allah ya tabbatar da mu.
Ilahi amin. To ilahi amin.
Ya sa mana albarka a rayuwarmu. Allah ya tabbatar da rayuwarmu.
Ilahi amin. To ilahi amin. To muna godiya sosai.
Wallahi malam, baka ji nake ba a rayuwa ta.
Ai dole ne, akwai daɗi.
Wallahi malam, Allah Ubangiji tabbatar da mu, ya ƙara mana lafiya.
Gaskiya. To ilahi amin, alhamdulillah.
Ya kare mu daga sharrin dukkan makiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Ilahi. To ilahi amin, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah tabbatar da mu, Allah tabbatar da gadagan mu.
Na'am. Na'am, To ilahi amin.
Allah tabbatar da mu. Allah ya kiyaye mu da asarar addini.
To insha Allah za mu ba masu kallo haƙuri a nan sakamakon kira din akwai 'yan saƙonni. Akwai sako na dan uwa Abubakar Uwais yake cewa ina taya 'yan uwa musulmin duniya baki ɗaya murnan fitowar Sheikh Zakzaky Hafizahullah da kuma Idil Gadir. To mu ma muna taya ku murna baki ɗaya. Sai sako na dan uwa Idris Aliyu mai hoto yake cewa assalamu alaikum, yau ranar murna ce da ba za ta taba manta ba, za mu taba manta ba. Allah ta'ala ya kara wasu malam lafiya. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku.
Sai sako na gaba, sako na dan uwa a mai manja, yake cewa assalamu alaikum, ina taya daukacin al'umman musulmi a murna na fitowar su malam daga kotu. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To mu ma muna godiya sosai. Sai sako na dan uwa Kamalu ke cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, a barkanku da warhaka, da fatan an yi Idil Gadir lafiya, kuma ina taya muminai murnan fitowar Said hafizahullah, Allah ta'ala ya kara musu lafiya. Na'am, to gafata malam, za mu dan takaita da wannan, dole sai dai mu ba masu kallon mu haƙuri ɓangaren masu kira da kuma saƙonni. Insha Allah za mu so mu juyo zuwa gare ku, akwai minti 1 insha Allah ko minti 1 da rabi. Ba mu sani ba ko akwai wani sako da za a isar ga masu kallon mu.
To masha Allah. Yau ga wata Malam Shafi'u, zan so a ce na yi kira ga su sauran yan uwa da abokan arziki masu taya murnar fitowar malam. To ya zamanto dukkanin murnar da za a yi ta zamanto bisa doron hankali da sanin ya kamata da tsari sosai.
Ma'abota addini ne, kuma ya kamata a ce a dukkanin wasu al'amura na rayuwar mu zamto an ga addini
tare da shi. Alal misali, mutum ba zai zo yana murna a ce saboda tsabar murna ya zo yana ta gaure matarsa da mari ba.
Ina fa?
Ko?
Ina fa?
Da an ga wannan Da an ga wannan ci wani ya fita hayyacinsa.
ya fita hayyaci. Gaskiya sosai.
A ce tsabar murna ne ai. A ce tsabar murna sai ya dinga gaure matarsa da mari misali.
Wato wannan malam sai ka tuna min da wasu wanda su ma su wani irin murna wani lokacin da wani ya ci zaɓe, wani sai ya shiga yi wanka da kwata, wani wannan irin abu ne haka.
Yau haka wannan ai shirme ne.
Gaskiya.
Haka shiriri ta ce wannan ko? Yau wato duk murnar da za a yi to a yi murna mai kyau, murna wadda duk masu hankali su gana su ce lalle wannan murna ne. Haka mutum ba zai ci tsabar murna sai ya ɗauko kuɗi daga aljihunsa sai ya rinka yagawa wai shi murna yake ba. Maimakon ka yaga,
ka ba wani mabukaci sosai kuwa.
Ahsantum.
Wannan haka yake.
Ba wani.
Gaskiya ne. To malam muna godiya sosai, Allah ta'ala ya sa kaiya da alkhairi, kuma muna taya junan mu da murna na zagayowar wannan rana mai albarka mai cike da farin ciki da annuri. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci ne ko a wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna ƙara miƙa godiyar mu ga Barista Ishaq da dukkanin sauran lauyoyi da dukkanin wanda suka ba da gudunmawa domin ganin yancin jagora. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Sannan muna ƙara miƙa godiyar mu ga ku masu kallo da kuke ba mu gudunmawa yau da gobe a wannan shiri da sauran shirye-shiryen mu. Fatan mu Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, kuma muna taya junan mu murna, muna taya junan mu murna. Allah ya ƙara wasu malam lafiya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin ni da na gabatar, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.